Za mu dora akan wannan hasashen. Watakila so nake mu shafa kan wannan, insha Allah gobe idan muka zo maganganu nan abu hasashen Nostradamus ɗin nan za mu dora.
To
Amma watakila abin da nake so mu je kai a daidai wannan lokaci shine, Babash ya yi hasashen cewa irin wannan turka-turka a sassa daban-daban na duniya za su taso?
A ƙwarai da gaske.
Me ya ce akai?
Ai ya ce akwai lokacin da wani abu zai shafi duniya yadda ka san wild fire, wild bush fire.
Kamar wutar daji.
Kamar wutar daji. Ya ce kuma rikici ne zai balle nan da can, nan da can, nan da ina. Ya ce kuma in yi engulfing ɗin duniya, ya mamaye duniya. Ya ce masu bibiyar lamura da wanda kansu ya ɗaure za su zama at a complete loss.
Za su rasa ina ma aka
Za su rasa ina aka dosa. Yanzu an san inda aka dosa ɗin. Yau kana ganin irin rigingimin da ake a duniya. Dubi irin yaƙin da ake tsakanin Ukraine da matsalolin da ake samu a Middle East, amma ya fi ba da emphasis akan Gabas ta Tsakiya. Ka in kare maka ƙarshen takaitawa, ya ce a Gabas ta Tsakiya za a yi yaƙin duniya na uku.
Daga nan zai tashi.
Eh, daga nan zai tashi. Haka Nostradamus fa.
Watakila za mu ɗauki wannan a gobe. Ma sauraro, daga nan mita 93.1 akan zangon FM, Babash na gabarin mu layukan mu na waya.
Masu sauraro. Eh, saboda na ga
daga gare su. Yau dai Babash ya zama Nostradamus umma.
Yau ma
Akwai abubuwa da dama, kuma na tabbatar cewa gobe masu sauraro za su ji abubuwa da dama, musamman akan wannan hasashe insha Allah. Masu sauraro, layukan dai da za a same mu su ne 02064460954 da kuma 02064460955, 02064460956 da kuma 02064460957. Mita 93.1. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka ka dai, da wa muke tare?
Allah kawai barka da rana ta da ba.
Alhamdulillah.
Abdullahi mai kwakwa daga nan garin Malama.
To muna tare da kai Abdullahi mai kwakwa daga Malamawa.
Gaskiya wannan shiri yana kayatar da mu sosai sosai. Kuma muna kula da wannan shiri gaskiya. Amma ni tambaya ta gaba bai take. Shin me zai hana ƙasashen Laraba su haɗa kansu? In suka haɗa kansu suka yi goya wa Isra'ila baya, za su samu sassauci akan abubuwan da ake musu na cin kai. Mu kuma addu'a da Allah, mu taya ƴan uwanmu da addu'a. Ba mu da gudunmawar to za mu ba su wasu addu'a.
Na'am.
Allah kare wannan mukiya musulunci.
To muna godiya sosai sosai.
Amsa kanin ita ce.
Bari mu ɗauki wannan sai ka haɗa. Mita 93.1. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Kamal, barka da rana.
Barka ka dai. Na'am, barka ka dai.
Yawwa, to ni suna na Basiru, ni kuma ina kiran ku daga nan garin Dawan a karamar hukumar Makoda.
To muna tare da kai.
Gaskiya ne, mu muna jin daɗin wannan tattauna, to amma kamar wanda ya sauka yake magana, mu tunda ita yanzu ita America tunda ta zama ita ce super power. Mu shi kenan, domin Allah mu yanzu ƙasashen mu na Afirka da Larabawa ko kuma majority da yankunan ƙasashen musulmi, shi kenan domin Allah da haka za a dinga yakan mu kenan ƙasa mu na musulmi, musamman na yankin Asiya, Larabawa ba su iya haɗa kansu domin Allah yadda za su nuna ba sa goyon bayan wani abu ba, shi kenan su ba su da ra'ayi da kuma yanci da kishi da ba su iya kishin ɗan uwansu da ake kashewa musamman musulmai ba. Ina muku fata alkhairi, fatan za ku tashi lafiya.
To da magana ka da magana wanda ya gabata da iri ɗaya ce. Ku da kuke nan a duniya ta irin tamu, ku kuke kallon wannan ɗin, su kuma da suke duniya irin tasu da manufofi irin nasu, sun yi yaƙini a zukatansu, a kokon zuciyarsu cewa kai abin da kake so su yi na haɗin kai abu ne wanda suke tsoron ganin in sun ƙirƙiro guguwar irin wannan tashin tashina da bijirewa ba za su kai labari ba. Kaga ba mai saka musu jarumtaka a zuciyarsu in ba su ba, sai dai kai ta takaici, amma ku dage da addu'a.
To Allah ya samu dace. Wai wata Zulaihat take cewa salam Arewa Radio, ta ce tana kallon mu daga garin Kaduna, unguwar Dosa. Ta ce jinjina ga farfesan fashin baki Bash ɗan Bash.
Zulaihat, na gode ƙwarai da gaske Zulaihat. Allah ƙara zumunci.
Amin. Mita 93.1. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To baba, da kai da Kamalu, kai tsaye kuna tare da Abubakar kai dan Batta Ƙofar Kudu.
To muna tare da kai.
Kuma na kira ku daga nan Bisinariya da ke karamar hukumar Dan Batta. Muna tare da ku baba, kowa yana maka fatan alkhairi, su ma sun baka profesa.
A'a, ikon Allah.
Kuma daga ƙarshe baba, tambayar da suke yawan yi mun, wai shin baba me yasa ba za ka shigo harkar siyasa musamman a hidimta wa ƙasa Najeriya?
Daga farfesa ya koma honorable kenan.
Abubakar kai dan Batta Ƙofar Kudu, da fatan za a koma gida lafiya.
To ai amsa ka a nan ta amsar su ko tambayar su ta magana me yasa ba za a shigo siyasa ba. Kullum a shirye-shiryen nan abin da muke takaici da ya zame mana ɗan zani, demokradiyyar mu take fuskantar matsaloli da yawa.
Lamuran cika alkawari daga bakunan 'yan siyasa ya zama dutsen gale. Abin da yake kawo a nan gurin, daga lokacin da siyasar mu ta zama kuɗi ne suke mai tantance makomar siyasa, ai ba wuri irin na su babanka ba ne.
Gaskiya ne. To ba bashi baka so wata rana ka shigo mu ce yau muna tare da Honorable Bash yan Bash.
Ai wani ma daga gefe zai koma ya ce ba shi da ya ci gaba da fashin bakin shi.
To Allah ya
Magana ce ta kuɗi, tunda baba baya da kwandala ya haƙura.
To Allah ya sa mu dace. To akwai Hamisu Yahaya Salisu da yake cewa salam, ya ce wallahi ya duba littafin nan To Move a Nation na Hilsman, ya ce ashe ma soja ne, ya ce Ubangiji Allah ya ƙara lafiya Baba Bash.
Ya duba ko?
Ya duba, ga shi da yana faɗa.
To ai kaga shi yasa muke gaya wa muku abubuwan da muke faɗa duniya muke magana da ita, ba abubuwa ne na bata mati ba. Lokacin da muka hau kan console muna magana, mun san da wani audience muke magana. Kuma dama lokacin da na faɗi mukamin Professor Roger Hilsman ɗazu cikin 'yan mintuna da suka wuce, na ce banda ilimi irin na sanin diplomasiyar duniya, yana da kuma military orientation, kamar yadda na faɗa, wanda ya kira mai ya ce ya tabbatar da ya gani aka. To irin abin da muke so zakakuran masoya masu bibiya su riƙa bin irin abin da muka faɗa don mu ma duniya ta gaskata mu.
Na'am. To Safiyan Mustafa ga cewa yake assalamu alaikum Arewa Radio tashar Hausa Zalla, ya ce cikin shirin mu tattauna tare da Bashin Bashi, ce sunansa Safiyan Mustafa Gaya, ya ce yau ma kamar kullum, shin wai Baba Bash, menene dalilin da yasa duk ƙarfin makamai da Iran kenan take da shi, ya ce amma sun zama kamar kyan wallami ga Isra'ila, duk cewa kullum Isra'ila tana kai muggan hare-hare na ga a yankunan Larabawa? Saƙon nasa ya gudu, bata ɗauki wannan ɗin komai ba.
To ai ta Iran Idan ka duba manufofi irin na Iran, ba za ka kira ta wallami ba, saboda ai mallakar muggan makaman da ta duba harin da ta yi na bazata wanda ta kai wa ƙasar Bani Isra'ila.
kyan
In ba kamar Iran ɗin ba, wace ƙasa ce kake tunanin za ta haɗi zuciya da ɗaukar gabarin tara aradi da ka ta kai irin wannan mummunan harin? Wannan mummunan harin fa sai da ya firgita duk wani bai Yahudi da yake amsa sunan shi a Isra'ila, tun daga kan Netanyahu har ire-iren masu irin ra'ayin shi waɗanda suke majalisar mulki ta ƙasa wadda ake kira Israeli Knesset. In ba kamar Isra'ila ba, babu wanda zai haka. Ai wannan yana ɗaya daga cikin tsoron da ƙasashe macin duniya suke ganin cewa sai sun taɗe Iran a tafiyarta, sannan za su samu zaman lafiya da kwanciyar hankali wajen tabbatar da ikonsu akan waɗanda suka riga suka miƙa biyayyarsu.
To Siraji Lawal Ketawa cewa yake assalamu alaikum, ya ce yana tare da mu daga Ketawa, ya ce tambaya a nan Baba Bash, wai manyan ƙasashen duniya za su bar masu tasowa su zauna lafiya kuwa? Ya ce ganin yadda kusan kowace shiya abin da ake ta fama da shi abin ma ya zama alaƙaƙai. Ya ce to Allah ya ƙarawa Baba Bash lafiya. Daga Suraja Lawal Ketawa.
Ketawa Ba za su taɓa bari ƙasashe masu tasowa su kai ga gacin ɗaukakar su.
Karamar hukumar Gezawa.
Abinda irin su Professor Ali Mazrui suke faɗa kan cewa hanyoyi da yawa da suke ɗana tarko wanda in ƙasashe masu tasowa suka faɗa ba za su iya tafiya da ƙawahuunsu ba. Ya ba da misalin ɗaya daga ciki shine alaƙar ƙasashe da yawa masu tasowa da irin hukumomin da suke ba da lamuni na duniya, irin su Asusun Duniya, International Monetary Fund, irin su Paris Club, irin su London Club.
Baba shi saurayi wannan sako da muka samu a dandalin WhatsApp daga Injiniya Abdul Haruna yake cewa salam, ya ce ko shi kanshi ya karanta littafin Nostradamus da kuma Vel, ya ce The Secret War of the CIA a shekara ta 1981 zuwa shekara ta 1987, ya ce na Woodward da kuma Bob tun a shekara ta 1992, ya ce ya karanta wannan littafin shi ma. Baba shi bari mu ɗauki koda layuka biyu sai mu sallame kawai ko. To mita 93.1. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Na'am, barka ka dai, da muke tare?
Sai kuna tare da Baballe dan Madan Huwa, ƙaramar hukumar Geza.
To muna tare da kai na Baballe dan Madan.
Wani tambayar da zan yi, wai wannan hasashe da aka yi wajen shekara 600. To su ƙasa masu tasowa 'yan ƙananu littafin bai zai wajen su ba ne ko kuwa amma sun yi biris, duba da yanayin kowace ƙasa ta tayi tana ta so ta ga tafi wannan ƙasa. Mu me yasa mu ƙasashen mu ba su ba da wannan himma ba?
To muna godiya.
To ai
Bari mu haɗa da wannan babashi mita 93.1. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam Kamaluddin da Baba Bash, barka ku da wannan.
Barka kai dai, da wa muke tare?
Kai tsaye suna na MD Ismail, kuma na kira ku daga nan Sheka Dan Fodiyo. Allah ya kara Professor Baba Bash, Professor Bash baki lafiya.
To shikenan, ni honorable zan ce.
Gaskiya ai Baba Bash, Baba Bash, Baba Bash.
Na'am.
Ai gaskiya ya gaba ya zama dole ma ka karɓi professor nan, in ba ka ba za mu iya shiga kotu ba.
To an zo wajen.
Fatan za ka tashi lafiya, MD Ismail Sheka Dan Fodiyo.
Eh, na gode ƙwarai da gaske.
sosai, Sosai.
To ai ka san ko da a matsayi irin na honorary ne na girmama, ai ba a rejecting din irin wannan academic offer.
Gaskiya ne.
Na yi godiya ƙwarai da gaske.
To kaji Baba Bash wancan maganar da yake faɗa yake.
Eh, to ai abin da yake
Kasashe sama da shekaru 600, me yasa ƙasashe masu tasowa ba sa yin wasu abubuwa domin su daƙile abubuwan da aka yi hasashe dan ganin ba a cimma ba?
Eh, to ai kuma Ai kuma idan ka duba, duk da an rubuta irin waɗannan littattafan, da an karkata ne wajen fahimtar da al'umma kan irin wannan abubuwa.
Suka zauna suka kai.
Mu kanmu yanzu in banda arzikin Arewa Rediyo da Baba yake bayyana, ai wasu da yawa ba su san irin waɗannan abubuwan da yake faruwa.
Gaskiya ne.
Kuma da muka karanta duk wasu daga cikin quatrains ɗin na hasashe da allanan hasashe da shi Nostradamus ɗin ya rubuta, ai a matsayi na logic na kalle shi, comparative analysis ta yayin da ya ce kaza, in ya ce kaza wata ƙasa za ta bayyana, wani mutum zai bayyana mai suna Hista, to kaga Hitler kenan. To kaga akwai abubuwa da yawa da logic muke amfani da shi wajen cewa za a yi kaza, za a yi kaza.
wasu ƙasashe guda uku za a yi Larabawa ɗaya masu yaran Farisa.
Kaga shi shi Nostradamus bai ce Iraq ba, bai ce kaza Bai ce kaza ba.
Kwatantawa aka yi. Ƙasa kaza da ƙasa kaza ba.
Wannan kuma wani abu ne na fikira da Allah ya ɗan ara rana ya ba da iko aka gano abun, aka yi kwatanci. Kuma logically idan ka tsaya ka kalla, sai ka ga idan ba haka din ba ne, to waɗanne ƙasashen ne da sauransu. Eh, wannan haka yake. Amma na san ilimi kullun ƙara bayyana yake, duniya faɗi ne da ita. Za a wayi gari ire-iren waɗannan abubuwa tuntuna an riga an yi saki zakin ya girma, shine kake ganin irin waɗannan.
Wataƙila an riga an yi tsare-tsare, kawai ƙaddamar da su ake.
Waɗannan an riga Ƙaddamar da su kawai ake. Na.
To Baba shi na ga sallama zai ma sauraro a biyo mu a shirin goben Allah ya abubuwa da dama insha Allah.
Ƙwarai da gaske. Akwai ƙwarai da gaske. To kafin mu kai ga mai tattaki ya shigo ya ciko, kuma Laraba rana ce ta biyu a ta uku ta kusan ƙarshe daga yau sai gobe, sai kuma ranar Litinin idan mai da ya kai mu. Akwai masoya masu sauraro waɗanda kullum mu ma yadda suke ƙaunar mu muke ƙaunar su, muke taya su murna akan harkokin da suka shafi rayuwarsu. Akwai Malam Nura Arzi da ke Ƙofar Ruwa B, wanda kuma yana ba da gudunmawa ga abin da ya shafi addini, kullum wayar da kai, jawo ayoyi da nafsi da duk bibiyar wani majalisi wanda yake da alaƙa da wayar da kan musulun umma akan abubuwan da ya shafi addinin mu na Islam. Muna godiya ƙwarai da gaske. A ranar Lahadin nan ne za a yi bikin saukar 'ya'yansu da kuma sauran 'ya'yan abokan hulɗarsu na saukar karatu Alkur'ani mai girma, wanda kuma za a fara ne bayan an gama ɗaurin auren S Ruqayya. Ubangiji Allah sa a yasa. Akwai wani masoyinmu, wato Kanti da ke nan kan titin State Road, shi ma yanzu nan da 'yan kwanaki zuwa Lahadi zai kwana ban kwana da kwanan shago. Ina yi wa Kanti murna, Allah ya bada zaman haƙuri ba zaman lafiya ba, dan a aure babu zaman lafiya sai zaman haƙuri. Ka san abubuwa guda biyu idan ka zauna lafiya da su, hidima kake musu, da mace da mota.
Gaskiya.
Ka tsaya ka kalli wannan.
Gaskiya ne.
Sannan kuma akwai abokina Umar Muhammad Dan Mamu, mai makarantar Asiya Islamiyya da ke nan Fage layin Marigayi Alhaji Shehu Hadeja, wanda shi ma a ranar Asabar za a yi bikin saukar Alkur'ani mai girma. Kuma ni duk lokacin da na ji hidimar da ake wa addinin Musulunci, musamman Alkur'ani mai girma, na kan ji daɗi da yayyafa sanya a cikin zuciyata, saboda na san ba kama rishi ba saki rishi an kama ganye ba. Ita kuma makarantar Dan Mamu ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, a duk shekara tana irin wannan hidima, banda wadda take a lokacin da ake maulidi. Shi ma Allah sa ya sa. Akwai abokinmu, kaninmu Abubakar Gayawa da ke bankin Jaiz Bank, shi ma a wannan satin, wato ranar Asabar, za a yi bikin sauka Alkur'ani mai girma na makarantar su Abubakar Gayawa din. Sannan kuma na ga saƙon Injiniya Abubakar Baye da ke Ƙofar Ruwa, shi ma na ga sakonsa. Sannan akwai Khalifa Dan Hajiya da ke kasuwar Ƙofar Wambai, shi ma na ga sakonsa a daidai wannan lokaci. Muna godiya ƙwarai da gaske da kafitanin mutanen da suke ta ba mu gudunmawa a cikin shirin Mu Tattauna, da kuma alkawarin cewa mu ma ba za mu taɓa yin ƙasa a gwiwa ba wajen yin duk wani abu da ya kamata mun tabbatar da mun kai ga bukatunsu. Daidai lokacin da kwamandan tattaki ya Ciko ya shigo cikin studio.
Nake so in yi godiya ga baki da zan karkare da saƙon Jamila da Amina 'yan kaba masu kujerar dindindin. Da wannan nake cewa bisalam, sai an ji mu a cikin shirinmu na gobe ranar Alhamis, rana ta ƙarshe a cikin wannan shiri a wannan mako. Bisalam.
To masu sauraro, insha Allah sai Allah ya kai mu goban za a jima wani sabon shiri na mu tattauna tare da Bashan Bash. A madadin Bashan Bash, Kamaluddin Muhammad nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.